Na ga hanyoyi da yawa da aka yi na ainihin cutarwa.
Na'am malam.
Kishiya ta cuci kishiya, ƙarshe kishiya ta mutu mata a gidan.
Mm. La ilaha illallah. Ga yaya kuma wala Allah.
Ga kuma yaya, kuma ƙarshe kishiya ta haukace, ƙarshe komai zai iya faruwa.
Mm.
Ashe in kika yi haƙuri, kar ki cuta, kar ki haɗa kai ki cuta, sannan kar ki da ko da wasa a kulle miki ta wani wuri ku cuce ta.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
In kika yi haka kin samu gaba ta biyu.
Mm. Mm.
Abu na uku, in an cuta mai ki yi haƙuri.
Na'am.
Ba dai ki aka cuta ba ko?
Mm.
To ki kore wannan abin ki mai da shi inda bai zai ba.
Na'am.
In kika yi haka abin nan guda uku, ba ma za ku rikici da kishiyar ba.
Mm.
To abin da lokacin ki ai.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma kai ne gida ba za mu rikici da kai ba, domin kai ne ka tara mu, ba za mu matsala ba.
Mm. Mm.
Wannan su ake ce musu dirakun zaman lafiya guda uku.
Na'am.
Ba zai yiwu tsakanin ƙasa da ƙasa ba kaga suna faɗa sai idan an karya wannan dokokin guda uku.
Mm. Na'am. Tabbas.
Tsakanin miji da mata sai idan ɗaya yana cutar wani.
Mm. Mm.
Tsakanin uwa da uba sai an samu tangarda irin wannan.
Mm.
Amma duk inda al'umma suka haɗa kansu, kowa ya riƙe wannan abin guda uku, to in Allah ya so ba za a samu tangarda a rayuwa ba.
Mm. Mm.
So ina baiwa wani baiwa Allah ta yi ƙoƙari ta yi haƙuri duk abin da aka yi mata wanda ke iyawa ta yi haƙuri, Allah zai biya mata.
Na'am. Mm. Mm.
Cikin dare ta yi sallah, tunda miji baya so ta yi magana, to ta gaya ma Ubangiji, shine ubangijin mijin, ubangijin matar.
Na'am. Mm. Mm.
Ya Allah kana nan, ina tawassuli da wannan sallar da na yi.
Mm. Mm.
Ya Ubangiji Allah, dan tsarkake sunayenka, su ne alhayyu alqayyum. Ya Ubangiji, wannan sallah ne ta cikin dare, qiyamul laili, raka'a 4 ko 6 ko 8.
Mm. Mm.
Ya Ubangiji Allah, ka biya bukatata. Ai shi ya san me ke ciki,
Na'am. Ya sani cewa abinda abokiyar zama da mijin suke yi, na'am, kuma shi zai mata maganin su.
ko ma dai me aka yi ya sani. Ubangiji Allah, ka biya bukatata.
Na'am.
Ya Ubangiji Allah, idan abin da suke yi ni ne ban gane ba, amma ni ne ban da gaskiya, don wasu lokuta akan yi tuhuma ce, ba dole ba ne abin zama abin da ake faɗin shi ne haka.
Mm. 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 Na'am.
An gane ko? Tunda tuhuma ce nake yi, ya Ubangiji Allah ta'ala ka gwada musu gaskiya su gane ni da su yan uwa muke, kuma gobe kiyama so muke mu tashi a gida guda.
Mm. Mm.
Ya Allah ta'ala, idan zamana da su ba alkhairi ba ne, Allah ka raba da su lami lafiya.
Mm.
Ubangiji Allah, ka bani wanda ya fi ni alkhairi gare shi, shi kuma Allah ka bashi wata fi ni alkhairi gare shi.
Mm. Mm. Allahu akbar.
To in za a yi wannan, dan uwa, me fara a ciki?
Mm. Babu.
Ba matsala a cikin rayuwar.
Mm.
Duka rayuwar gabaki ɗaya fa tako guda ce.
Na'am. Mm.
So in zaki wannan shi kenan. Wallahi da yawa na ga wanda suka roki Ubangiji, ya Ubangiji Allah kana gani baiwa nake, Allah ka biya buƙata, Allah ka yi man kaza.
Na'am malam. Mm. Mm. Na'am.
Wallahi ba a je ko ina ba Allah biya buƙatar.
Allahu akbar.
Auren ya mutu, ta koma tana cewa ne mata kaza, ne mata kaza, ne mata kaza.
Mm.
An je gidan boka an cuciwa ne, an yi kaza, an yi kaza, yau na komo gani ina kuka zan mutu.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
Ya za a yi? Ina da misalai da yawa ga sunan, babu lokacin kawo su, amma ji tsoron Ubangiji a wannan bagira.
Mm. Na'am malam. Na'am.
Allah ya tsaya.
Na'am, Allah. Amin, Allah ya sa.